Menene manufar rayuwarmu? Menene manufar rayuwar ɗan adam a duniya? Saninmu ne cewa Allah subhanahu wata'ala da shi ne mahaliccinmu, shi ne mahaliccin inda muke rayuwa a cikinsa, duniyar da muke rayuwa a cikinta, da samaniyar da muke daga kai mu kalla, da duk wani abu da ya kewaye mu na amfani. Allah subhanahu wata'ala duka yayi wannan saboda manufa. Allah baya aikin da babu manufa a cikinsa. Da haka akwai manufar da ta sa Allah subhanahu wata'ala yayi ka, yayi ni, yayi dukkan wani bil'adama, yayi mutum, yayi aljan. Manufan nan abu guda biyu ne a dunkule. Abu na farko, ɗan adam ya san wane ne Allah, wane ne mahaliccin sama da ƙasa, mahaliccinsa, mahaliccin sama da ƙasa da abin da ya kewaye shi. Ya san shi, ya san sifofinsa, ya san sunayensa, ya san haƙoƙinsa, ya san wane ne shi. Wannan ilimin shi ne asasi na farko ko jigo na farko na halittar ɗan adam. Sannan abu na biyu, ya bauta wa Allah da ya sani shi kaɗai, kada ya haɗa kowa da shi a cikin bauta. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne tauhidi. Tauhidin farko ana kiran shi tauhidul ma'rifati wal isbat, shine ka san Allah, ka san sifofinsa da sunayensa, ka tabbatar masa da su kamar yadda suke. Shine tauhidul ma'rifa wal isbat. Musan Allah wane ne shi, man rabbuka, sannan menene sifofinsa, waɗanne sunaye yake da su, mu tabbatar masa kuma da sifofinsa da sunayensa kamar yadda suke, kamar yadda Alƙur'ani ya zo da su da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine malamai suke kira tauhidul ma'rifati wal isbat. Abu na biyu, mu tsarkake shi da bauta shi kadai, kada mu bauta ma wani tare da shi, kada mu bauta ma wani tare da shi, ballantana mu bauta ma wani ba shi ba. Wannan shine tauhidul talab wal irada, ko ka ce tauhidul ibada, tauhidul talab wal irada. Ka san menene Allah yake nema daga wajenka a matsayinka na ɗan adam. Yana da umarni, yana da hani. Allah yana da umarnin da yake bayarwa, yana da hanin da ya hani. To ka nemi waɗannan abubuwa, ka san waɗannan abubuwa da Allah yake nema daga wajenka, sannan ka nufe shi da waɗannan ayyukan shi kaɗai. Shine at-talab wal irada, shine kuma tauhidul ibada. Waɗannan abubuwa guda biyu da Alƙur'ani ya tabbatar da su. Alƙur'ani ya tabbatar da cewa Allah ya halicce mu don mu san shi wane ne. Ka fara sanin wane ne shi, menene sifofinsa. Ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawat, Allah wanda ya halicci sammai bakwai, wa min al-ardi mithlahunna, ya halicci ƙasa kwatankwacin sammai, wato ƙasa bakwai. Ya tanazzalu al'amru bainahunna, al'amru wahayi yana sauka daga tsakankaninsu, daga sama zuwa ƙasa. Lita'lamu, Allah ya haka dan ku sani, yayi wannan halittu, mana sama da ƙasa da mu da abin da yake cikin sama da ƙasa duka, lita'lamu, don ku samu ilimi. Ilimin me? Anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, Allah ya san dukkanin komai, ya kewaye shi da iliminsa. Waɗannan sifofi ne daga cikin sifofin Allah. Saboda haka Allah subhanahu wataala khalaqa as-samawati wal arda wama bainahunna lita'lamu. Khalaqa lita'lamu.
Ya halitta don mu samu wannan ilimin. Sannan abu na biyu shine tauhidul talabi wal irada, tauhidul ubudiyya, tauhidul uluhiyya. Allah subhanahu wataala yake cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutane da aljannu ba sai dan su bauta mu. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne a dunkule ake kira tauhidi. Imma tauhidul ma'rifati wal ithbat, wa imma tauhidul talab wal irada, ko tauhidul rububiyya, ko tauhidul uluhiyya. Tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat su ne tauhidul ma'rifati wal ithbat, tauhidul talab wal irada shine tauhidul ibada. Waɗannan duka sunansu tauhidi. Saboda haka za mu ga Alƙur'ani cike yake da bayani akan wannan gabar ta tauhidi. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa babu wani abu da Allah subhanahu wata'ala yake ta magana a kansa fiye da yadda ya magana akan ni'imar gidan aljanna, fiye da yadda ya magana akan lahira, kamar yadda ya magana akan tauhidi. Allah ya magana akan aljanna da ni'imomin cikinta, abinda mutum zai samu na ci da sha. To amma yawan magana akan tauhidi ta ninninka wannan. Da wahala ka samu wata sura a cikin Alkur'ani da bata yi ishara zuwa ga wani abu na tauhidi ba. Ko dai tauhidul ma'rifa, za mu ga Alkur'ani a gurare da yawa Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa'lamu anna Allah sami'un sami'un anna Allah sami'un sami'un alim, fa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu, fa'lamu anna Allah mawlakum ni'mal mawla wa ni'man nasir, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Duk inda kaga fa'lam, tauhid abin al-ma'rifa ne, ana ka sani, ka san Allah,